Yau muna 24 ga watan Jumadal Ula, shekara 1444 bayan 18 ga watan 12, shekara 2022 a miladiya. Muna nan muna cikin babu a ad-duhaya, babin da yake magana akan hukunce-hukuncen layya da aƙiƙa da kuma hukunce-hukuncen yanka da sauransu. Mun malam ya kawo mana bayani akan abin da ya shafi yan adahi. Mun gama da wannan ko? Ko ba mu gama ba? Yanzu kuma ya shiga bayani akan, za mu shiga darasin muna yau, za mu shiga bayani akan yanka. A darasin da ya gabata mun gama da bayani akan abin da ya shafi layya ko? To yau kuma zai mana bayani akan yanka. Idan za ka yanka dabba, ta yaya za ka yanka? Mecece abin da ake ce mata yanka a shari'ance? To shine yake cewa Allah ya ƙara masa rahma: والزكاة قطع الحلقوم والأوداج، ولا يجزئ أقل من ذلك، وإن رفع يده بعد قطع بعض ذلك ثم أعاد يده فأجهز فلا تؤكل، وإن تمادى حتى قطع الرأس أساء ولتؤكل، ومن ذبح من القفا لم تؤكل، والبقر تذبح فإن نحرت أكلت، والإبل تنحر فإن ذبحت لم تؤكل، وقد اختلف في أكلها، والغنم تذبح فإن نحرت لم تؤكل، وقد اختلف أيضا في ذلك. وزكاة ما في البطن زكاة أمه إذا تم خلقه ونبت شعره. ملكة والزكاة ينكا قطع الحلقوم، yanke makogoro, wal audaji, da kuma jijiyoyin wuya. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam wato ni'ima ta hanyar halittar dabbobin ni'ima, dabbobin gida, domin ɗan adam ya yi amfani da su. Khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ta'ala yake cewa ya halicci ɗan adam daga nutfa, sai gashi kuma ya koma ya zama mai jayayya. Yana jayayya, bai ma yadda idan ya mutu gobe kiyama Allah zai tada shi ba. Allah ce wal an'ama khalaqaha, dabbobin ni'ima, dabbobin gida, Allah ta'ala ya halicce su lakum, gare ku, don amfanin ku, don fa'idar ku. Sai Allah subhanahu wata'ala ya lissafo wasu daga cikin amfanin nuka da za a samu daga dabbobin gida, sai ke cewa lakum fiha dif'un, kuna da ababen da za ku dumama jikinku da su, fatar akuya, fatar rago, lokacin sanyi ana riga da su, ana sawa, ana samun kariya daga sanyi da sauransu. Wa manafi, da sauran abubuwa na amfani masu yawa, ba su da iyaka. Wa minha ta'kulu, kuma kuna ci daga waɗannan dabbobi, ku yanka ku ci, ku yanka rago ku ci, ku yanka saniya ku ci. Allah ke cewa walakum fiha jamal, ko kuna da abun ado a cikin su. Hina turihuna wa hina tusrihun, lokacin da kuke dawowa da yamma, tasrahun, na'am, hina turihuna, hina tasrahun, na'am, lokacin da kuke tafiya, kuke dawowa daga kiwo, kun koro su kuna komawa gida, akwai abun ado. Sannan kuma wa hina tasrahuna, lokacin da kuke koro su kuna tafiya da safe kuna zuwa kiwo, duk wannan akwai ado a ciki. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Waɗannan dabbobi da kuke yankawa kuna cin su, kuma abun ado ne gare ku. Idan za ku yi tafiya, suna ɗaukan kayayyakinku zuwa wani garin da kuke so ku je, garin da ba ku kasance za ku isa gare shi ba, inda da kafafuwa za ku tafi, inda ku ne za ku ɗauki kayayyakin da ka.
Illa bi shaqqil anfus, sai da kyar, sai da wahala. Amma sai ka loda wa raƙumi kayanka, ka loda wa jaki, sannan ka loda wa sa kayanka, kai maka hau a kai, ka yi tafiyan kilomita da yawa, ka yi tafiyan kwana 2, kwana 3, musamman da can da ke ba motoci, tafiyan sati, tafiyan wata. Don wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala. Sai Allah yake ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Don wannan yana daga cikin tausayi na Allah gare ku. Allah ta'ala ya kawo muku abin da za ku ji sauƙin sa, abin da zai kawo muku sauƙi kuma ku ci ku sha. Saboda haka Allah ya halicci dabbobi, za mu ci daga gare su. To ta yaya za ka ci wannan dabba? Ba zai yi ka ci ta ba sai idan ka zo ka yanka ta, yanka ta shari'a kafin ka ci ta. Kuma nama na da amfani ga ɗan adam, likitoci suna bayani da yawa akan wannan. To duk wannan na nuna cewa irin kulawa da Allah ta'ala yake bai wa ɗan adam, irin yadda Allah ta'ala yake son ɗan adam, yana hore musu rayuwarsu. Saboda haka ba zai yi a ci wannan dabba ba, waɗannan dabbobi, sai idan an yanka su. Allah ta'ala yake cewa hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. To waɗannan ma da suka samu matsala wanda aka daka ko ta faru daga sama ko wata dabba ‘yar uwarta ta dake ta da ƙaho, to waɗannan duk bai halatta a ci su ba idan suka mutu, sai dai wadda bata mutu ba tana nan da ranta aka samu aka yanka. To wannan illa ma zakaitum na nuna cewa baya halatta a ci dabba sai idan an yanka ta. Domin daga cikin dalilai da suka sa ko kuma hikimomi wajen haramta mushe wadda ba yanka ba, domin jinin da ke jikinta jinin bai riga ya fita ba, jinin ya taru a jikinta. To a wannan yinin idan aka ce akwai cuta, wannan yana daga cikin hikimomi da malamai kuma masana suke hangowa, suke cewa daga cikin hikimomi da Allah ta'ala ya haramta cin mushe baikin rashin yanka, cin mushe na da hatsari ga lafiyar dan adam. Dan amfaninka ne Allah ta'ala ya haramta maka cin mushe, saboda mushen nan akwai jini a jikinta, jinin nan bai fita ba. Kuma a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma an harad dam wa dhukira ismullahi alaihi fa kul, aw ta riwaya fa kulu. Duk abin da kai amfani da shi wajen yanka dabba kuma wannan abin ya zubar da jini, to ya halatta a ci wannan dabba. To wannan aya da wannan hadisi na nuna cewa ba zai yiwu a ci dabba ba, dabbobin gida, sai idan an yanka su. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai. To sai abin da suka samu saɓani akai shine mecece yanka a shari'ance. To abubuwa guda uku kudu ne huɗu ne suke wato daga suke a wuyar dabba. Akwai alhulqum, makogoro, shine gurin numfashi, ta nan ne dabba take numfasawa, nan adam haka tana yake numfasawa. Sannan kuma akwai almari, shine gurin da hanyar abinci da sha, abin da kake ci da abin da kake sha suna shiga cikinka ne ta hanyar almari. Sannan kuma akwai alwadjani, jijiyoyi guda biyu a nan gefe gefen makogoro, ɓangaren dama da ɓangaren hagu. To guda hudun nan su ne abubuwan da ake yankawa. To idan mutum ya yanka abubuwan nan duka, wadjani kuma su ne magudanan jini, jini ne suke gudana a ciki. Hulkum magudanar wato numfashi, gurin numfasawa, almari magudanar abinci da abin sha, sannan alwadijan magudanan jini, ta nan ne jini suke gudana. To abubuwa guda hukun nan, idan hudun nan wanda zai yanka dabba ya kwantar da ita, ya yanka abubuwan nan guda huɗu gaba ɗaya, babu saɓani a tsakanin malamai, wannan yankar tayi, ya halatta ci wannan dabba. Kayan ke makogoro, kayan ke almare, sannan kayan ke jijiyoyin nan guda biyu manya-manya da ke gefe.
To wannan yankar tayi, babu matsala. Sannan kuma idan mutum bai yanke ɗaya daga cikin nan, ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu ba, bai yanke makogoro ba, bai yanke almari ba, bai yanke alwadijan ba, to wannan yankar ba ta yi ba. To a cikin abubuwa guda hudun nan, idan ya zo ya yanke guda ɗaya, ko ya yanke guda biyu, ko ya yanke guda uku, yankarsa ta yi ko ba ta yi ba? Sannan kuma a cikin guda biyu da zai yanke ko guda uku da zai yanke, wanne da wanne? Alhulqum da almari, in ya yanke su yayi, koko dole sai an samu alhulqum kuma an samu ko ɗaya daga cikin alwadajan, a samu wadaji ko ɗaya ne, jijiya ko ɗaya, ko kuma alhulqum da almari sun wadatar, ko kuma ko ba a yanke alhulqum ba, makogoro ba, ko ba a yanke almari ba, idan aka samu aka yanke jijiyoyi na guda biyu, yanka tayi. Saɓani ne na malamai, an gane? To a malikiyance malam me ya ce? Wazzakatu a wurin malikiya, a fahimtarsu, yanka ta shari'a qat'ul hulqumi shine a yanke makogoro. An san makogoro ai ko? Sannan wal audaj, audaj jijiyoyi guda biyu ne. Malam ya kawo da sigar jam'i, amma su biyu ne, ba da yawa suke ba. Wasu malamai suke cewa wa qat'u alwadjaini, amma malam ya kawo da sigar jam'i bisa ga ra'ayin malaman da suna ganin cewa ko musanna za a iya a kawo shi da sigar jam'i. Za su kawo da sigar jam'i, amma abin nufi mai musanna guda biyu suke nufi. To a nan ba wai malam yana nufin jijiyoyi da yawa ba, a jijiyoyi guda biyu, a ɓangaren dama, a ɓangaren hagu. To idan an yanke waɗannan abubuwa, ga alhulqum guda ɗaya, ga jijiyoyi guda biyu, guda nawa aka samu? Guda nawa? Uku. Jijiyoyi guda biyu da kuma alhulqum, an samu guda uku. Saboda haka a malikiya yanka ta yi. Suka ce almari, magudanar abinci da abin sha, wannan mustahabbi ne, ba dole ba. Amma idan aka samu guda ukun nan ya wadatar. Malam yake cewa wala yujzi'u aqallu min zalik, kasa da haka ba zai wadatar ba. Ka zo ka yanke alhulqum da jijiya guda ɗaya, wannan dabbar ba za a ci ta ba, wannan dabbar ta zama ta mushi. An fahimta? Ka zo ka yanke alhulqum da almari, baka yanke jijiyoyin nan guda biyu ba, wannan yankar ba ta yi ba, wannan dabbar ba za a ci ta ba. A gurin malikiya sun kafa hujja da dalilai da dama, amma kusan dukkanin hadisan ba su inganta ba. Akwai magana malamai, ko da wasu sun inganta, amma dai akwai magana. Akwai hadisin Abu Hurairata, a ciki manzon Allah ke cewa, Abu Hurairata Allah ya kara masa da ke cewa manzon Allah ya hana sharitatu shaitan, hadisin Abu Dawud. Sharitatu shaitan shine malamai suka ce, ko wasu daga cikin ruwat wanda suka rawaito hadisin suka fassara cewa shine a zo a yanke fatar kawai, amma ba za a yanke jijiyoyi guda biyu ɗin nan ba har dabbar ta mutu. Za a zo a yanke sama-sama, za a yanke fatar a sama-sama, ba a yanke makogoro ba, ba a yanke jijiyoyin nan ba. To jini na daga da hankali da hankali da hankali har dabbar ta mutu. Ga ana ba yanke mai ba jijiyoyi guda biyu ba. To wannan manzon Allah ya hana. To suka ce wannan hadisi yana nuna cewa idan za a yanka ta shari'a dole sai an yanke mai jijiyoyi guda biyu ɗin nan. To amma malamai suka ce wannan hadisi bai inganta ba, malaman hadisi. An gane? Sai hadisin Abu Umamata, hadisin Abi Umamata wanda Imamu Tabarani ya rawaito, manzala kita kullu ma fara al-audaja ma lam yakun qarda sinnin aw hazza dhifrin. Duk abin da yake ya yanke, duk abin da aka amfani da shi, wuka ce ko wani abu, aka yanke jijiyoyin nan guda biyu, To wannan abun, wannan dabbar ya halatta a ci ta. To kun ga wani hadisi ma yana nuna cewa dole sai an yanke mai jijiyoyin nan guda biyu. Wani hadisi Tabarani shi ma akwai magana akai. Sai hadisi Abu Hurairata, manzala ki cewa ala inna zakata fil halqi wal labbati. Zakata shari'a, yanka ta shari'a ita ce idan aka yanke makogoro, sannan kuma in wannan dabbar ta zamanto taguwa ce ko raƙumi ne, shine a soke ƙarƙashin wuyarta. Labba shine ƙarƙashin wuya, wurin da yake mai laushin nan. Kuma mutumin yana da labba ai ko nan ƙarƙashin wuya za ga tsakiya na guri mai laushin nan, to shine labba. To wannan hadisin Daraqutni ne, shi ma akwai magana akai. An fahimta? Maganar Malikiya mun ji ga dalilansu, amma duk hadisan akwai magana akai. Wasu malamai suka ce yanka ta shari'a ita ce a yanke alhulqum da almari, makogoro da kuma magudanar abinci da abin sha. Yanke jijiyoyi guda biyu nan ba dole ba ne, sunna ce. Akasin me? Malikiya. Wasu suka ce kawai daga cikin guda hudun nan idan aka samu aka yanke guda huɗu ba matsala. Jijiyoyi guda biyu da almari, ko jijiyoyi guda biyu da alhulqum, ko alhulqum da almari da jijiya ɗaya ya wadata. Almuhim da a samu guda uku, ba sai wannan da wannan ba. Wasu kuma suka ce kai, idan aka samu jijiyoyi guda biyu ɗin aka yanke su ya wadatar. Idan ba a yanke jijiyoyi guda biyu ɗin nan ba, yanka ba ta yi ba. Me yasa wannan sabanin daga? Me yasa? To malamai suka ce saboda babu wani nassi, wani hadisi sahihi sarihi wanda yake cewa, hadisi sahihi wanda yake cewa yanka ita ce kaza da kaza, idan ba a samu kaza da kaza ba yanka ba ta yi ba. Hadisan Malikiya da suka kawo, hadisan sun ambaci wani ɓangare ne, al'audaji, amma maganar hulqum, maganar almari ba ambace su, kuma hadisan akwai magana a kai. Abin da ya inganta dangane da hadisi wanda ke nuna abin da za a yi la'akari da shi a matsayin yanka shine hadisin Rafi' ibn Khadij, wanda dazu-dazu muka karanta wajen wato wajabcin yanka idan za a ci dabba. Ma anhara dam wa dhukira ismullahi alaihi fakuluhu aw fakul. Duk abin yanka da aka yi amfani da shi, wuka ce ko wani abu ne aka yanka dabba, kuma wannan abin ya zubar da jini, sai manzon Allah ya ce ku ambaci sunan Allah ku ci. Wani hadisin sahihi ne, kuma abin da ya nuna shine kawai muhimmi a nan shine a samu abin da za a yanka dabba a zubar da jini. Amma me za a yanka? Alhulqum da almari, ko alhulqum da alwadjan, duk wannan hadisin bai ambata ba. An gane? To shi yasa da yawa daga cikin muhaqqiqun, manya-manyan malamai masu tabbatar da matsaloli, masu bincike mai zurfi, suke cewa abin da ya fi ɗan adam in zai yiwu, abin da zai yiwu idan mai yanka zai yanka dabba, to ya yanke abubuwan nan guda huɗu gaba ɗaya, alhulqum da almari da alwadjan, duk a yi su, inda abu ne mai yiwuwa, ba matsala. To idan ba a samu wannan ba, sai wani ya zo bai taba yanka dabba ba, sai ya yanka alhulqum da kuma jijiya guda ɗaya, jini ya kwarara, dabban nan ta mutu. Bisa ga ra'ayin Malikiya, za a ci wannan dabba ko ba za a ci ba? Ba za a ci ba, don ba samu alwadjan ba, jijiya guda ɗaya aka yanke. To suka ce abin da ya fi a irin wannan yanayi, mu ce ya halatta a ci wannan dabba, saboda babu wani dalili sahihi sariri da ya hana ci wannan dabba. Ko wannan dabba dukiya ce, kuma al'asul, asali a musulunci, ba a so tozartar da dukiya in ba wani dalili ko kwara ya zai tabbatar ba. Tunda babu wani dalili ko kwara a nan, abin da ya fi a ce Ya halatta ci wannan dabba saboda jini ya kwarara. Kuma wannan shine abin da hadisin Rafi ibn Khadij, hadisi sahihi, ya tabbatar. Zubar da jini shi ake so, kuma gashi an zubar da jinin. An fahimta? Duk da cewa a yanke alwadijan ya fi sa dabba ta mutu da wuri, saboda nan ne magudanar jini. To idan ka yanke alwadijan, to jinin zai kurara da wuri-wuri, ‘yan minti kaɗan shi kenan dabba ta riga ta mutu. Amma idan ka yanke alhulqum da almari, duk da cewa jini zai kurara, jini zai zuba, amma zai ɗauki lokaci. Kuma wajen yanka an fi so a yi wa dabba abin da za ta mutu da wuri. Za mu takaita wajen yanka dabba, abin da an fi so mutum ya yanke abubuwan nan guda huɗu duka: makogoro da almari, magudanar abinci da abin sha, sannan jijiyoyi guda biyu nan, magudanar jini. Saboda wani dalili mutum bai samu ya yanke guda hudun nan ba, ya yanke guda biyu ko guda uku, amma jini ya kwarara, dabban nan ta mutu, ya halatta a ci, zai wahala a haramta wannan abin. Saboda abin da hadisi sahihi ya nuna shine ma an harar dam, da abin da aka yi amfani da shi aka yanka dabba kuma jini ya zuba, to ya halatta a ci wannan dabba. To Allah sa a dace. Domin haramta abu gaba ɗaya ba tare da nassi sarihi ba yana da wahala. Yawwa, to Allah sa a dace. Malaki cewa wa zakatu qat'ul hulqumi wal awdaji wala yujzi'u aqallu min dhalik. Sai kuma wata mas'ala: wa in rafa'a yadahu, idan ya dage hannunsa ko ya daga hannunsa ko ya dage hannunsa, ya dage hannunsa ko ya daga hannunsa, wani ya fi? Eh, ya dage hannunsa, mana ya kama da hannunsa akwai wuka, yana ya fara yanka dabba. To cikin yanka, kafin ya gama yankar sai ya ɗage hannunsa. Ba da qat'i ba'd dhalik, bayan ya yanke wani abu daga cikin abubuwan da aka ambata, bayan ya yanke alhulqum, kafin ya yanke alwadijan sai me? Ya rage hannunsa. Ko ya yanke jijiya guda ɗaya, kafin ya yanke alhulqum da ɗaya jijiyar sai ya ɗage hannunsa. Summa a'ada yadahu, sai ya mai da hannunsa ya gama yankar. Fa ajhazahu, ya gama da dabbar, ya gurza ta, ya gama da ita. Shin za a ci wannan ko ba za a ci ba? Malam ya ce fala tu'kalu, ba za a ci ba. Ya yi zafi ku? Ya ce ya zafi. In akwai dalili bai zafi ba, in dai akwai dalili nasu na shari'a bai zafi ba. Wannan ita ce fahimtar Malikiya. Amma malam a dunkule ya kawo, in kun duba masu sharhi sun yi tafsili, sun yi tafsili. Na farko dai malamai suka ce bai kamata mutum ya yi wannan ba, ka fara yanka dabba bayan kayan ƙarfi minti ɗaya, bayan kayan yanke wani abu daga ciki, hulqum ko alwal jijiya, ka dage hannunka, ka sake komawa ka ci gaba da yanka. Suka ce wannan akwai azabtar da dabba. Wal yurih dhabihatahu, wajen yanka, duk da cewa yanka za a yi, amma musulunci addini ne na tausayi, ana so a tausayawa dabba. To wannan bai halatta ba domin akwai azabtar da dabba. To idan saboda wani dalili yasa hakan ya faru, to suka ce akwai tafsili hatta a mazhabar Malikiya. Suka ce idan wato bai yanka ta yadda yankar da abin da ya yanka ko ya yanke dabbar ba za ta mutu ba, ya dan fara kenan sai ya rage hannunsa. To ko da in bai ci gaba da yanka ba, dabbar nan za ta iya ta rayu.
To a wannan yanayi idan ya sake zuwa ya sake mai da hannunsa ya yanka wannan dabbar, za a ci. Da wuri ya dawo ko bayan wani lokaci ba matsala. Ya fara yanka kenan sai ya bari, ya dawo bayan minti 5 ko awa 1 ko awa 2, domin dabbar na tana da ranta, ba ta da matsala. To za a ci wannan dabbar, domin abin da ya yi na farko, yankewa da ya yi na farko, wannan ba za a ɗauki shi a matsayin yanka ba. Abin da ya yi na biyu shine yanka, domin abin da ya yi na farko bai wa dabban tasiri ba. Inda bai zo ya ci gaba da yanka ba, kila dabba za ta rayu. An fahimta? To suka ce a nan ba matsala. Kuma nisa da rashin nisa suka ce za a gina shi ne akan al'urf. Rashin nisa, misali ya fara yanka kenan, sai tarar da wukar ba ta da kaifi, sai ya tashi ya nemo nan take ya koma gefe da ko wata wuka ya zo ya ci gaba da yanka, kuma wani ba nisa. Ko misali ya fara yanka kenan, sai wani ya kira shi a waya, sai ya dakatar, ya ce zan kira ka, yi haƙuri da Allah, ko wani ba nisa, ya ci gaba da yanka, duk wannan ba matsala. To almuhim nisa da rashin nisa za a koma ga al'urfi, al'ada, abin da al'adance za a ganin cewa kowa zai ce wannan ina ai wannan ya ɗauki lokaci, a wannan ya ɗauki lokaci, to wannan za a ɗauki shi a matsayin ya nisa. Abin da yake a gurin mutane bai nisa ba, wannan ai bai nisa ba, to za a ɗauke shi a matsayin bai nisa ba. Wani hali na farko kenan ko idan yankar ba ta yi wa dabbar tasiri ba. Sai hali na biyu, ya fara yanka kenan, ya yi nisa wajen yanka, sai ya bari, ko da bai dawo ya ci gaba da yanka ba, wannan dabbar ba za ta rayu ba, don ya riga ya mata tasiri, yankar ta yi mata tasiri. To a nan suka ce idan ya dawo da wuri-wuri bai nisa ba ya ƙarasa ta, za a ci. Amma idan ya bari ya ɗauki lokaci ya zo ya ƙarasa ta, ba za a ci ba. An fahimci maganar? Domin idan nan take dawo, wannan tazara ɗan ƙadan da aka samu ba zai tasiri ba. Amma idan ya bari aka samu tazara mai yawa, to wannan dabbar ta mutu, to ƙila wato yanka na farkon ta yi tasiri, amma kuma ba ta mutu ba, haka kawai ta mutu, ba na kamar ta zama ta mushe kenan. An fahimta? To wannan shine tafsirin da Malikiya suka yi, amma babu nasi akan wannan. To sha san wasu malamai suka ce idan ya fara yanka dabba ya dage hannunsa ya sake dawowa ya ƙarasa, babu abin da ke haramta wannan. To alayi hal irin waɗannan al'amura mutum bai kamata ya sakaci da su ba, amma idan kuma wani dalili ya sa aka samu wannan din, inda akwai uzuri, kaga zai wahala ce wannan abun ya haramta, kamar da suka su Malikiya suka yi tafsiri a nan, suka bayyana dalla-dalla. Sai matsala ta uku, wa in tamada, idan ya ci gaba da yanka ya zarce, yana yanka yana yanka hatta ya zarce, hatta qata'a ra'sa, har ya ji ya yanke kai gaba ɗaya, saboda ko yana da ƙarfi ne, ko kuma ko saboda wukar tana da kaifi sosai, imma saboda ƙarfin mai yanka ko saboda kaifin wukar, qata'ar ra'sa, ya yanke kai din gaba ɗaya. Malam ya ce asa'a, ya munana, ya aikata abin da yake mai muni, ya aikata mummunan abu. To shine masu shirhi suka ce athima in ta'ammada, ya yi laifi idan da gangan ya yi. Amma a ce mutum ya yi zunubi ba tare da dalili ba zai yiwu. Na farko dai muka ce babu wani hadisi sahihi sarihi da ke nuna cewa sai an yanke kaza da kaza kafin a ce mai an samu yanka ta shari'a. Abinda hadisi ya nuna shine kawai mai hadisi sahihi ya nuna shine mai Zubar da jini. Saboda haka wajen yanka ya yanke, ya yanka, ya zarce har ya yanke kai gaba ɗaya. Idan aka ce ya yi da gangan, aka ce ya yi laifi, ya yi zunubi, kaga yana da nauyi. Alal aƙalla da ce mai makruhi, bai dace a yi wannan dan ba. To shin za a ci ko ba za a ci ba? Malam ce mai wal tu'kal, sai a ci babu damuwa. Za a ci babu damuwa, domin an samu yanka ta shari'a. Dama abin da Malikiya suke so mai a yanke hulqum, a yanke jijiyoyi guda biyu. Idan mutum ya yanke kai gaba ɗaya, ba an samu yanke hulqum ba, an samu yanke jijiyoyi guda biyu. To shi yasa suka ce ba za mu haramta ba, duk da cewa abin da ya yi bai kyauta ba, amma ba za mu haramta masa cin wannan naman ba, saboda an samu yanka ta shari'a. Kuma an samu riwaya daga Ibnu Abbas da Ibnu Umar. Imam Bukhari ya kawo ta'aliqan asar na Ibnu Abbas, Imam Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin al-Musannaf, kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya inganta wannan asar din. To suke cewa idan mutum ya yanka har ya yanke kai gaba ɗaya, Ibnu Umar da Ibnu Abbas suke cewa ya halatta a ci wannan dabbar, ba za a haramta ba. Sai matsala ta gaba, malam ki cewa wa man dhabaha min alqafa, wanda ya yanka dabba ta ƙeya gaba ɗaya, ya bar maƙogoro, ya bar jijiyoyi guda biyu, ya bar almari, ya koma can alƙafa, ƙeya, saboda uzuri ko gaggawa ko wani abu ya yanka ta dabbar, kuma jini ya kwarara, ta mutu. Shin za a ci wannan dabbar? Malam ki cewa lam tu'kal, ba za a ci ba, ba za a ci ba. Me dalilinsu? Suka ce wurin da ya kamata a yanka ko a yanke alhulqum da alwadjan, idan ya yanka dabba ta ƙeya, suka ce akwai wata jijiya wadda ake kiranta annuha, ina ji da spinal cord ne ake kira da turanci ko spinal cord, domin daga ƙwanƙwaso zuwa har wuya akwai ƙashi. To cikin wannan ƙashin akwai jijiya, wannan jijiyar tana haɗe da ƙwaƙwalwa. Jijiyoyi ne idan suka samu matsala sai ka ji babu abin da zai motsa jikin mutum. Jijiyoyi ne suna cikin ƙashin da ya taso daga wato a Kwankwaso ko zuwa ƙeya. To a cikin wannan jijiyar ko jijiyoyin nan su ake kira annuha. Tere mutum ya yanka dabba ta ƙeya, to kaga ya yanke wannan jijiyar ne. To suka ce idan ya yanke wannan jijiyar, dabbar ta riga ta mutu kafin ya kai ga alhulqum da alwaljan. Kuma yanka ita ce a yanka alhulqum, a yanke alhulqum da me alwaljan. Shi kuma ya zo ya yankata ƙeya, ya yanke wannan jijiyar wadda tana da alaka da ƙwaƙwalwa, dabba ta riga ta mutu. Sannan tukuna ya zo ya yanke alhulqum da kuma alwarjan. Saboda haka wannan dabbar ta zama ta mushe. Wannan ita ce mazhabar Malikiya. Wasu malamai suka ce za ka iya kashe maganar jumhur, suka ce za a duba, ba za a ce kai tsaye wannan dabbar haramun ba. Mu duba lokacin da ya zo ya yanke wannan jijiya ta ƙeya, idan dabbar da sauran ranta kafin ta mutu gaba ɗaya har ya samu ya yanke alhulqum da alwajijan, wannan dabbar ya halatta a cita, domin an samu yanka ta shari'a. Amma da ya zo ya yanke wannan jijiya wadda tana da alaka da ƙwaƙwalwa ta ƙeya, ta mutu kafin ya yanke alhulqum da alwajijan, to mun tabbatar yanzu wannan dabbar mushe ce, bai halatta a cita ba.
To amma ta yaya za a gane cewa da yanke annuka dabban nan ta mutu ko bata mutu ba? Suka ta hanyar motsi. Idan tana motsi sosai da ƙarfi bayan ya yanke annuka, ma'ana har yanzu akwai rai kenan. Saboda haka idan ya je ya yanke alhulqum da alwaljan, an samu yanka ta shari'a, ya halatta a ci wannan din. Wanda shine ra'ayin mafi yawan malamai. Idan muka gina kan ka'idar da muka shimfiɗa, babu wani nassi sahihi sarihi da yanzu ya tantance ga yadda za a yanka dabba. Tafsilin da waɗannan malamai suka yi, inda mutum zai iya tabbatarwa, matsalar ka tabbatar da cewa yanzu dabbar bata mutu ba da ka yanke annuha, a nan ne magana take. Ta yi kana ganin bata mutu ba, amma kuma hakikanin al'amari mai ta riga mai ta mutu. Amma idan mutum zai iya tabbatarwa to ya halatta, amma idan mutum ba zai iya tabbatarwa ba, gara mutum ya yi taka tsantsan. Wallahu alam. Sai matsala ta gaba. Yau duk matsalolin nan ba su da nauyi ko? Malaki ce wal baqaru tuzbahu, shanu yanka su ake yi. Baqaru jam'i ko? Baqara kuma me? Mufrad. Shanu yanka su za a yi. Wannan yafi, ma'ana a yanka su yafi, suka ce mustahabi ne. Domin Allah ya cewa, Allah yake inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. Wannan ayar abin take nunawa dangane da shanu yanka su ake yi. Sai malaki cewa fa in nuhirat, to ba a yanka shanu ba, ba a yanka sa ba, ba a yanka saniya ba. Fa in nuhirat, idan aka soke ta, aka soke ta ko aka soke ta, soke ta da soke ta mai bambanci? Soke ta hudawa ba daga suka ba, soke ta shine nahar. Fa in nuhirat, idan aka soke ta ita saniya ko aka soke sa, shin za a ci ko ba za a ci ba? Mala ya ce ukilat, za a ci. Ma'ana dangane da shanu hanyoyi guda biyu duka za a yi amfani da su, ko a yanka ko a soke. To me dalilin da yake nuna cewa idan aka soke saniya ko sa ya halatta a ci? Hadisin na Aisha wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad da kuma hadisin Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ko kuma Aisha take ba da labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nahara an azwajihi baqaratan fi hajjatil wada. Kuma hadisi ne wanda ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya soke saniya a madadin iyalansa a hajjin bankwana. Wani hadisi ne sarihun nassun fil mas'ala. Saboda haka ya abubuwa guda biyu duk sun halatta mai dangane da mai dangane da sa ko saniya, amma abin da ya fi shine mai a yanka, amma idan aka soke ma ya wadatar. Sai ma na kita wal iblu, raƙuma, tunharu, soke su za a yi. Wannan shine abin da ake so, saboda Allah ta'ala yake fasalli li rabbika wanhar. Wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama soke raƙuma yayi. Fa in dhubihat, to idan an ka yanka raƙuma, kana da raƙumi ka kama ka yanka shi har ya mutu, shin za a ci ko ba za a ci ba? Malam ya ce lam tu'kal, ba za a ci ba. Wannan shine abin da ake aiki da shi, zance wanda fi shahara mazhaba. Wa qad ikhtulifa fi akliha, amma duk da cewa an yi saɓani wajen cin wannan a raƙumin ko taguwa, akwai zance da yake cewa mazhaba za a ci ma alkaraha, ya halatta a ci amma makruhi ne. Amma abin da ake aiki da shi a mazhabar malikiya, raƙumi aka kama shi aka yanka shi to ba za a ci ba.
Dalilinsu shine abin da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani dangane da raƙumi shine a soke, kuma aikin manzon Allah abin da ya nuna shine manzon Allah ya soke, kuma garuruwan musulmi inda suke da raƙuma akan wannan suke aiki. Ba samu wani hadisi da ke nuna cewa manzon Allah ya taba yanka raƙumi ba, kuma bai ce haka ba. Kamar da muka yi bayani, Malikiya suna yawan kafa hujja da wannan ka'ida, abin da manzon Allah bai yi ba, manzon Allah bai yi ba. Wannan ka'ida sai Malikiya suna yawan amfani da ita. To sai dai suka ce idan aka yanka saboda larura ya halatta a ci. Misali kamar raƙumi ne ya fada cikin rijiya ko cikin wani rami babba, kansa yana sama, in aka ce za a soke ba zai yi ba, don kasan wuyarsa, wuyar raƙumi na da tsawo ai, inda ake soke can yana ƙasa yana cikin rami, amma wuyarsa kansa yana waje, idan za a yanka zai yi a yanka. Saboda wannan laruwa aka kama aka yanka shi ya halatta a ci. Ad-darurat tubihul mahdhurat. Amma ba da wannan larura ba zai yi a soke ta, ba a soke ta ba, ba a soke rakumin ba, aka yanka, to ba za a ci ba. An fahimta? Sai malam yake cewa abu na uku, wal ghanam, awaki, rago ko tinkiya, taure ko akuya, tuzbahu, yanka su za a yi. Suka ce wannan shine abin da Allah ya ambata, wa fadainahu bi dhibhin azim, bi dhibhin ma'ana bi madhbuh. To wannan ayar tana nuna cewa rago yanka shi za a yi. Kuma abin da ya tabbata daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa, rago ko tinkiya ko taure ko akuya yanka su ake yi. Suka ce dangane da raƙumi, wani dalilin da suka kawo, suka ce raƙumi wuyarsa tana da tsawo, idan aka ce za a yanka shi ta makogoro, to kafin jinin ya zo ya fita zai sha wahala, zai sha azaba. Haka nan kuma akuya, idan aka ce za a soke ta, wuyarta gajeruwa ce, aka amfani da mashi ko wuka, idan aka soke ta, to wukar ko mashin ta yi shiga har ciki ya azabtar da ita. Wannan ijtihadi ne na Malikiya, an fahimta? To suka ce fa in nuhirat, idan aka soke akuya ko rago ko tinkiya ba yanka ta ba, malaki cewa lam tu'kal, ba za a ci ba. Wannan shi ne abin da ake aiki da shi a mazhaba. Wa qad ikhtulifa aidan fi dhalika, wa qad ikhtulifa, hakika an yi saɓani aidan har wala yau fi dhalika, dangane da wannan nan, shin za a ci ko ba za a ci ba? Zance dai wanda ake aiki da shi shine me ba za a ci ba, amma akwai zance da ke cewa za a ci amma makaruhi ne. To nan ma sai dai idan aka soke ta saboda larura, misali ta hau ta makale kan wani abu, dinkiya ce ko akuya ta hau kan wani abu tudu, kuma ba zai yi a hau wannan gurin ba, ba zai yi a kama a yanka ba. To idan aka samu mashi, ba zai yi a yanka akuya ko tinkiya da mashi ba, ko ba ka ba ne? Amma za a iya a yi mai a soke ta, saboda wannan larura idan aka soke ta ya halatta a ci. An babu larura bai halatta a soke ta, a soke akuya ko tinkiya ko rago a ci ba, saboda manzon Allah bai yi wannan ba. To amma jumhurul ulama'i, wannan yana daga cikin mufradat al-madhhab al-maliki, jumhurul ulama'i suka ce akuya aka yanka ta wannan yafi, amma idan aka soke za a ci. Raƙumi a soke yafi, idan aka yanka za a ci. Mafi yawan malamai sun tafi akan wannan, Hanafiya da Shafi'iyya da Hanbaliya.
Suka ce abin da manzon Allah ya nuna shine ma an harar dama, abin da ya zubar da jini. To aikin manzon Allah ba, manzon Allah ya soke raƙumi ne, ya yanka akuya, bai yanka raƙumi ba, bai soke akuya ba. Suka ce eh mun ji wannan, amma kuma ai manzon Allah bai ce kada a yi ba, wannan aikinsa ne. Saboda haka idan aka samu wani ya yanka raƙumi ko ya soke akuya, za a ce wannan shi ne ra'ayi mafi yawan malamai. To wanne za mu yi aiki da shi? Mafi sauƙi. Ka duk abin babu aikin manzan Allah kan bai yanka raƙumi ba, kuma bai soke akuya ba, wannan shine aikinsa. Saboda haka abin da ya fi mutum ya yi wannan din, kamar da malikiya suka ce idan laruwa ta kama, domin akwai abu da ya'yan uwa musulmi, ba duk abin da wasu malamai suka ce ya halatta ba mutum ya ce sai ya yi. Ya halatta daban kuma sai ka yi daban. Akwai bambanci tsakanin ya halatta da kuma idan ka yi akwai lada da kuma dole ka yi. Mataki guda nawa ne? Akwai dole ka yi, wannan baka da zabi. Akwai sannan ka yi yafi, akwai lada. Akwai wanda yake ya halatta. Tun da aka ce ya halatta ne, to kada a soke akuya, kada a yanka raƙumi, a yi abin da ke ya shahara ana aiki da shi, kamar yadda malikiya suka ce idan aka samu wata larura, su ba haramtawa gaba ɗaya suka yi ba, suka ce kar a yi wannan idan babu buƙata, amma idan aka samu buƙata, aka samu larura, raƙumi ne sai a yanka, ko akuya ce sai a soke saboda buƙata, saboda larura, sai a zauna lafiya. Domin wani sa'ilin abin da yake babu nassi a kai, akwai rayuka guda biyu a kai. Mutanen garin da kake ciki, garin da kake rayuwa a ciki, suka ɗauki ɗaya ra'ayin suna tafiya a kai, kuma wannan ya shahara a tsakaninsu. Kai kuma bai kamata ka zo ka saba musu da wani ra'ayi ba wanda kuma babu nassi a kai. Inda akwai nassi wannan ba makawa, amma babu nassi, nasu ma babu nassi, naka ma babu nassi. Idan ka yi nasu wanda babu nassi ba za ka saba da su ba. Idan ka bar nasu ka kawo wani ra'ayi wanda ke babu nassi ka saba da su, wanne ya fi? Kai aiki da abin da suke yi wanda babu nassi a kai kuma baka saba da su ba. An fahimta? Yawwa. Dole mu bambanta tsakanin abin da yake akwai nassi da abin da yake babu nassi. Sai malai yake cewa wa zakatu ma fil batni zakatu ummihi, yankar wa zakatu yankar ma fil batni dan tayi wanda yake cikin uwarsa, zakatu ummihi ita ce yankar mahaifiyarsa uwarsa. Misali, aka yanka tinkiya da aka fede sai aka samu ɗan tayi ya mutu a ciki, to ba za a ce dole sai an yanka ba, ko kuma tunda ba a yanka ta ba ita bai halatta a ci ta ba, tunda an yanka uwarta, saboda yankar uwarta ita ma ta mutu, to wannan kamar an yanka ta ne. An fahimci maganar? Kuma dalili akan wani hadisi manzon Allah, hadisin Jabir wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, manzon Allah yake cewa zakatul janini zakatu ummihi, yankar ɗan tayi ita ce yankar uwarta ko uwarsa. An fahimta? Amma wannan akwai sharadi. Malaki cewa idza tamma khalquhu, da aka yanka uwar aka fede aka farka cikin, sai aka tarar da akwai jariri ko ɗa ya riga ya mutu, ya zama na halittarsa ta cika. Wa nabata sha'ruhu, Kuma gashinsa ya fito, gashin jikinsa gaba ɗaya. Tamma khalquhu ma'ana halittarsa ya cika, hatta lokacin haihuwarsa yayi. Ba dan wannan yankar ba, ba za a ɗauki lokaci ba za a haife shi. Amma saboda wannan yankar ya riga ya mutu kuma gashinsa ya fito, saboda haka ya halatta a ci. Maganar gashi, an samu riwaya daga Ibn Umar, Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta. Ibn Umar yake cewa idza nuhiratin naqatu, idan aka soke taguwa, fa zakatu ma fi batniha, zakar dan da ke cikinta, fi zakatiha, idan aka yanka uwar, idza kana qad tamma khalquhu wa nabata sha'ruhu, idan halittarsa ta cika kuma gashinsa ya fito. Amma idan halittar bata cika ba ko gashi bai fito masa ba, gashin jiki ake magana ba gashin ido ba, to wannan bai halatta a ci ba. To idan aka yanka tinkiya, aka fede, aka farka cikin, sai kuma aka tarar da dan da ke cikinta da ransa, ya za a yi? Sai a yanka, tunda an same shi da rai. Sai idan an yanka za a ci, idan ba a yanka ba, ba zai yiwu a ci ba. Lokaci ya yi ko? To za mu tsaya nan. Abinda muka bari zama daidai, Allah ya ba mu dadarsa gaba ɗaya. Abinda muka bari zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗaya mu. Allah ya ba mu ilimin amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar mana zama lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.